ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara saduwarmu a irin wannan lokaci a cikin masallacin nan mai tarin alkhairi mai albarka, masallacin nan na Zaid bin Thabit, a ba don komai ba don gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Alhaji Ibrahim Acida. Allah saka masa alkhairi, Allah saka masa alkhairi. Sannan kuma shugaban tafiyar gaba ɗaya shine Professor Ali Buza, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya saka masa alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora baki ɗaya. Da tijanmu da muke tare da su kowane lokaci, su Alhaji Bello, su Malam Idris da su Dr. Abdullahi Jafar, ga su nan dai muna tare da su, ga shugaban gudanar da suwa kuma wannan masallaci duka da zuwa duka, Allah saka muku da alkhairi. To yau muna da kwana 10 da watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara 1444, wanda shi ya daidai da kwana 1 ga watan 4, miladiya na da 2023. Allah sa mu dace. Na ban gushe ba dai muna cikin suratul Nisa ko? Na bismillah.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mana akwai tambayan da muka kwana da su guda biyu. Tambaya ta farko tana cewa, malam, menene matsayin mutumin da ya ɓace ya bar iyalinsa, ma'ana matarsa da kuma ɗan uwansa, tsawon shekara 4? Shin za a kashe wannan auren ta yi wani aure? Sannan ya matsalan gadon ta yake tsakaninta da wannan ɗan uwan nashi? Domin ita matan ita ke noma wannan gona da wasu abubuwa da ya bari tana amfani da su. Daga baya ta fara sai da wasu abubuwa, ɗan uwan ya ce bai yadda ba, ta bar sai da komai, amma tana iya nomawa da abin da ta samu ta amfani da shi, don yana neman ɗan uwansa. Wannan shi ne tambaya ta farko.
Allahu Akbar. Allah ba mai. To, gaskiya game da wannan matsala ta rabu kashi biyu. Malama so maka matsala kashi biyu.
Ya ƙone.
Na.
Akwai waya na ƙasa.
Okay.
To, iya yi.
Malama so maka matsala kashi biyu. A fakuwa suna nan kashi biyu. Idan ba a ga mutum ba, akwai ganin da zai zama cewa a ba hanyar halaka ba ne. Mutum ya yi tafiya, tafiyar nan neman, misali mutum ya je kasuwanci, ya je karatu, ya je wani abu haka dai wanda shari'a ta yarda da shi, sa'annan kuma ana tunanin kuma zuwa daidai da zai dawo. To matsalan wannan daban. Akwai wanda kuma fakuwa ne na hallaka, shine kamar misali a ruwa suka shiga Wasu suka yi haɗari an tabbatar da mutuwa wasu, shi ba a tabbatar da mutuwansa ba, ko wani abu irin haka. Ya je yaƙi an kashe wasu, amma an dawo shi ba a gan shi ba. To wayannan su suna nan. To maluma sun aje cewa duk wanda ake tunanin yana yiwuwa hallakar, ganin hallakar shi fi rinjaya, to wannan za a jere shi wurin shekara 4 ga matan, shekara 4 ga matan. Duk da an fito wasu ba su rarraba ba. To shekara 4 da aka aje ana tunanin kenan za a yi bincike na gabas da yamma, kudu, arewa, kowanne kamar shekara ɗaya. To idan ba a gan shi ba wannan lokaci, to lokacin sai ta idda na mutuwa, na mutuwa. To wannan waƙi'a ma ta taɓa faruwa a lokacin Sayyidina Umar, da Allah ya tabbata a gare shi. Akwai wata da ta taho, mijinta ya faku, bata ga mijin ba zamani mai tsawo, bata gansa ba. Sai ta zo wurin Amirul Mu'minin ta ba shi labari. Sai ce to ba damuwa, ta yi tsokaci na shekara 4. Sai ta yi zama shekara 4. Da shekara 4 ya kai, sai ta dawo, sai ta ce ma Amirul Mu'minin, to lalle Amirul Mu'minin, ban ga bai taho, bai dawo mijin nawa. Ya ta ce to, ya ce ki je ki idda na mutuwa. Sai ta je ta iddatul wafat. Bayan ta gama idda ta dawo, ta ce ta gama idda. Ce to eh, ya ce tana da damar yin aure. To sai ta je, alhamdulillah, ta yi aure. Ta aure, suna tare da mijinta, sai ga wancan mijin ya dawo. To sai ya zo ya shigo, ko ba za ya shigo gida, sai ya ga wani bako tare da matarsa. Sai ta ce masa, kada ce komai, ka binciki Sayyidina Umar da Allah ya tabbata gare shi ke wajen masala. Zo bin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ce eh, haka ne, sai dai in kana so yanzu kai ka maido mai da sadakinsa, shi miji na biyu, ka riki matarka, ko shi ya maido ma da naka sadaki a matsayin hulɗa kenan, sai ya zama cewa kai ma ka je ka aure wata mata. To sai ya bari shi ya maido mai da sadakin shi, shi ya je wani aure da. Kun ga yadda abubuwan suke gudana kenan. To amma idan to kaga wanda kun ga bayani yadda ya zo shi, mafi yawan malama suka yi haka. Wasu suka ɗauki cewa in dai ba wanda ake tunanin hallaka ba ne, to lalle za a jira har ya kai shekaru masu yawa, shekaran da ake tunanin irin nan na irinsa ba su nan raye a duniya, da wahala a ce irinsa suna raye a duniya. Misali, ya ɓace yana shekara 40, sai yanzu sai a ce to yanzu ana tunanin zai kai wani shekara 90, za a haɗa da shekara 40 nasa da fakuwansa, sa'annan a zo a raba gadonsa. Duk da dai wasu malama kamar fiqh Malik rahimahullahu ta'ala, wasu sun tafi cewa shekara 4 na ana raba aure, amma wannan raba gadon ne zai kai wa'ancan shekaru. Wasu ma sun ja abin, sai dai cewa maluma sun yi ta kai kawo game da wannan ainihin matsala. To ala ayyi hal, kun ga yadda abubuwan suke gudana. Sai dai irin wannan iya faru ba kawai maganan gida ba ne, wannan magana ne da za a kai shi wurin alkali, a je wurin alkali a gudanar da wannan zance, abin ya zama rasmi, kada ya zama cikin gida za a yanke hukunci irin wannan hukunci, ya zama cewa an san da lamari da komai da komai, saboda Da mijin ya dawo yana iya kashe wancan ma misali in bai abin bai zo a hukunci ba. To saboda shi dole abin sai an zo alkali a ba shi labari, na so shi zai ga me ya zaɓa cikin sabanin maluma. Allah sa mu dace. Na.
Na'am. Sai tambaya ta biyu, mai rubuta tambayar ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya ji kan mahaifanka ya sa aljanna ce makomar su, amin. Tambaya ta ita ce, ni mace ce da nake cikin idda, sai jinin haila ya kawo mu, sai kuma ya ɗauke bayan kwanaki, kuma sai ya dawo. Kaga jini biyu kenan cikin wata ɗaya, gashi kuma yana cikin idda. To ya kenan zan yi, malam? Na gode.
To ta ga inda kenan cikin wata guda an ga inda an ga jini su biyu. To wannan muka koma nan ga fahimta bayani na malam mai risala, Allah saka masa alkhairi, ya ce in jini ya yanke da mace, in ya sake dawowa, idan ya zamo tsakanin na farko da na biyu ya kai kwana 8, ya ce wanda ya zo daga baya wani ainihin jini ne daban. Duk da cewa a muka zo ga su kamar Askari Mukhtasar Khalil, su ba su tafi kawai fahimta ba, suna ganin mafi kankanci zuwa kwana 15 tsakanin wancan da wannan. To ala ayyi hal, in tsakanin jini biyu akwai nisa, mu ce wurin kwana 15 da kafin sun fahimta na abin da Imamu mai risala, mu ce kwana 8 ko 10, to wannan ainihin jini ne farko ba jini ne na biyu. Jini biyu kuwa ana iya ganin sa a cikin wata guda. Akwai mace mai ganin jini guda biyu a wata ɗaya. Akwai mace da kowane wata tana ganin jini, shi aka saba. Akwai macen da to wadda ita take gani kowane wata, wata sau biyu, to jininta wurin wata 2 ta gama idda. Wurin wata 2 ko wata 2 da wani abu ta gama idda. Amma wanda take ganin a jini sau guda ga wata, to iddanta za a same ta wata 3 ne. Wata kuma ta ga jini wanga watan ba ta gani wata mai zuwa sai na sama, to ita kuma jinin ta iddanta zai zama wata 6 kenan, domin kowane wata 2 za ta ga jini sau guda. Wata kuma ta gani wanga watan ba ta gani na sama mai zuwa, ba ta gani shi na sama, cikin kowane wata 3 za ta ga jini sau guda, to jininta wata 9.
Idda.
Iddanta wata ainihin 9 kenan. Wata kuma kowane wata 4 za ta gani sau guda, iddanta shekara guda. Muddin dai tana ganin jinin da jini za ta kiɗa, sai dai ya zama cewa ba ta ganin jini saboda kankancin shekaru ko saboda wucewar shekaru na ganin jini, to wannan za ta yi amfani da wata 3, shi ne ainihin yadda. Wata kuma mace in tana shayarwa ba ta ganin jini sai ta gama shayarwa. Ya shi mijinta ya sake ta, to lokacin nan fa tana nan sai da tun da tana ganin jini sai da jini za a yi lissafi. Kaga za ta cutu da yawa kenan, sai ta fara ganin jini ta yi lissafi da jini so wanda yake kenan. Allah mana jagora, Allah ba mu ilimi, Allah sa mu zama a malamin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
To, ana da tunanin kamar mun karanta wannan, amma ba mu karanta sama. Ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa illa ma qad salaf. Kada ku aure abin da ainihin iyayen ku suka aura na mata illa ma qad salaf, sai abin da dama ya riga ya wuce, abin da ya shuɗe. Saboda shi hukunci an tabbatar da shi, duk wanda iyayensa suka auri mace, to matan nan ta haramta gare shi. Manufan ma qad salafa shi ne abin da da an yi, an riga an yi, an ya wuce, ba wai da wannan wai ta hana da auren ba. Ka riga ka yi, ka taɓa yi, to Allah ɗauki sarki ya yafe maka. To wannan lokacin ba ka san hukunci ba, hukunci bai zo ba. Amma yanzu naka saboda shi yanzu, amma ba yanzu da za a ce mutum ya haka a ce wai bai san hukunci ba, musamman dai yana cikin jama'a, yana cikin mutane, saboda la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allahi fihi. Bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin saboda shi ko lokaci na da kyau mutum ya san hukuncin Allah da kenan iyaye ba wai iyayen su da suka haife ku ba, shi ne ainihin waɗanda iyayen ku suka aura. Kuma ubanka ya aura ce, to haramun ne gare ka ka auri mace, kamar da muka ce jiya, al'ada ne na su can lokacin jahiliya. Wani da an riga uwarsa da babansa ya riga rasu, shi ne sauri ya zo ɗaura hannu kan matan da yake so, ita ya kama, Allah ya kare. Wace innahu kana fahisha, manzala sallallahu alaihi wasallam wannan alfasha ne. Saboda shi alfasha kuma mai magana abin da ake ce ma alfasha shi ne menene alfasha bayan Allah, kamar da muka magana a kai. Muka ce mun yi magana alfasha ko ta ce alfasha kashi biyu ne. Kashi ɗaya shi ne wanda za ka ga hankali da kanshi ya ba da cewa abin bai da kyau. Munkar kuma sau da yawa ana tabbatar da shi ga abin da za ka ga hankalin ka bai ba kamar cin abinci da hagu. An san abu da hagu ya suwa da hagu. Ba za ka ga hukunci baro baro ba, gashi nan abin da ya sa aka ce haka ne. Ko ainihin sallah bayan la'asar an ce kar ka yi. Munkar ne. Amma ka cewa ina da dalili, me yasa ka kiyaye kai sai kai yanzu ba za ka ga abin iri ba. Mutum magana ko isbal ko sa ainihin tufafi ya wuce idon sawu. Shi wannan sa tufafi ya wuce idon sawu dai, bayan Allah sai mun ɗan ƙara gyarawa sosai, saboda me? Saboda abin ya zama kamar ya zama mana jiki. Wannan kuma babban abu ne sosai, akwai matsala da mu duka, akwai matsala da nan muka ba da aka ba da wani cewa haramun ne in ka sa tufafi ya wuce idon sawu, saboda sai na Abubakar kawai manzo Allah ya ba shi damar sawa, amma duk sahabbai an hana su. Bai wa hana sahabi kai kuwa ba ka dama. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce innahu kana fahisha, cewa yin haka to alfasha ne, wa maqtan, abu ne kuma da Allah ke azaba a kai ne. Ayyukan mutum na alaihi, Allah na azaba kan haka, wa sa'a sabila. Ya ce wannan kuma ya munana ya zama shi ne ainihin tafarki, shi ne hanya na kare. Na ya ce
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهات نساء وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am. A ce hurrimat alaikum ummahatukum. To an haramta muku, nan za a yi magana game da haramcin da aka yi game da abin da ya shafi ainihin nasab, shine dangantaka. Haramci ta wurin dangantaka wanda bai yiwuwa ka aure su, haramun ne gare ka ka aure su, ka aure ɗaya cikin su. Hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku mata da ku aure su. Kenan ubanka ya aure ainihin mace, haramun ne gare ka aure ta, balle wadda ta haife ka. Wa banatukum, da ɗiyanku su ma haramun ne gare ku ku aure ainihin ɗiyanku. Idan aka ce ɗiyanku, duk wadda ta fito a ɓangarenka, ɗiyarka, ɗiyar ɗiyarka, ɗiyan ɗanka, ɗiyar ɗiyan ɗanka, duk gaba ɗaya haramun ne gare ka da ka aure ta. Sa'an nan kuma wa akhwatukum, da ƴan uwanku haramun ne ku aure su. Ƴan uwanku shakikai wanda ku haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƴan uwa da kuka haɗa uba ɗaya kawai, ko ƴan uwa da kuka haɗa uwa ɗaya kawai, haramun ne kuma ku aure su. Da ɗiyansu kuma haramun ne ku aure su. Ɗiyan ɗan uwanka shakikiya, ɗiyan ɗan uwanka da abiya, ɗiyan ɗan uwanka da ummiya, duk haramun ne da ce ka aure ɗaya cikin su. Wa ammatukum, da kuma ainihin basambanku mata, shine yan ubanka ko kanwa ubanka ko ammi ba san biya ta ubanka ko ba san biya ta ubanka, duk haramun ne ka aure su, babu aure tsakani. Wa khalatukum, da iyayenku mata, kenan kan uwarka, wannan shine gogannin mata, haramun ne ku aure su. Ainihin haramun ne ka aure gogonka ko ɗiyarta, ko gane ko ɗiyar ɗiyarta, Duk haramun ne ka aure su. Wa banatul akhi, da ɗiyan iya ɗanka, ɗiyan ɗan uwa, ɗan uwanka namiji, ɗiyansa, a ɗiyarsa, ɗiyar ɗiyarsa, ɗan uwanka shaƙiƙi ko da abi ko da ummi, duk ɗiyarsu haramun ne gare ka da ainihin ka aure su, haramun ne gare ka da ka aure su. Sa'annan kuma ummahatukum allati arda'akum, kuma haramun ne ku aure iyayenku waɗanda suka haife ku. Kaga nan aka ce iyaye waɗanda suka haife, suka shayar da ku nono, wanda suka shayar da ku mama ke kenan, uwarka da ta ba shayar da kai nono kenan kana yaro ƙarami. Shi yasa ba a son yaro ƙarami so da yawa kowace mace na ɗaukar shi tana ba shi nono in ba uwarsa ba, dan ya zama bayan da za a yi. Saboda ne saboda da kin shayar da shi, to shi kenan ya haramta kenan gare ki da dukkan iyanki. Ba aure tsakanin ku, ba aure tsakanin, kin zama uwarsa, kin zama uwarsa kenan. Saboda shi iyanki da shi duk ba aure, sai dai ke ɗayanki da sauran ƴan uwansa wannan lafiya ƙalau, amma shi da kike shayar da shi, shi ne akwai matsala. Kamar yadda ya tabbata ga Uqba ko wanda ya auri mata, suna angwanci da matar gaba ɗaya, sai wata tsohuwa ta taho ta ce, "Ya kai Uqba, ai na shayar da kai da matan ka, na shayar da kai, na shayar da matan ka, yau shi babu aure tsakanin." Sai ya ce, "Kai, ni dai wallahi ban sani ba, wai wanda masa kai." Hankalin Uqba ya tashi, sai wuce kawai sai ya wani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ba manzala sallallahu alaihi wasallam labari. Manzala ce, "To ya za ka yi haƙuri ba? Tunda ta faɗa ma abin ya faru ne, saboda shi kai haƙuri." Uqba ya zo cikin damuwa, ya rabu da ainihin matan, ya aure mata da na'am. Wa akhwatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku wani shayarwa guda, shine maganar da muka yi. To ba za ku aure su ba. Wa ummahatu nisaikum, da iyayen matanku, iyayen matattakinku, to haramun ne ka auri uwan matanka, ƙaunan uwan matanka, yar uwan matanka, kakan matanka, duk haramun ne ka aure. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da marenanku waɗanda kuke reno agola ke, wanda suke cikin gidajenku. Nan an ce gidajenku ne don su da yawa abin da ke faruwa kenan, ya zama abin na gudana ne, mace in za ta zo shi ta zo da abu, amma ko da kawo ta gidanka ba, haramun ne ka aure ta in dai ka aure uwa, in dai ka aure uwa, to ita agolan to haramun ne, iyarta haramun ne ka aure ta, haramun ne ka aure ta. Amma idan baka auri uwa ba, ina jin mun gane, in baka auri uwa ba, to bar ma wasu maluma sun ce a rasala, wasu maluma sun ce in dai ya zama cewa yau da a za a kulla aure na wannan matan, ya zama baka yi shiga da ita ba, Ana nan sai ga ainihin ɗiyarta ta bijiro, sai ta ga kamar kai a yau ce ake da wace da kai da ɗiyar ka samu da kai da ka so. Suka ce to wannan ana iya babbar ainihin uwa ka dawo da ɗiya in ba a yi shiga ba, amma in an yi shiga to ta riga ta haramta da bai uwa. Amma maluma suka ce amma in ka yi magana da ɗiya aka tabbatar aka kulla aure tsakanin kai da ɗiya, ba za ka dawo ga uwarta ba. Allah sa mu dace. To sai ce fi buyutikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, daga mata ta wanda kuka shiga da su, duk wanda kun shiga da su shi ke nan ɗiyansu sun haramta gare ku. Fa in lam takunu dakhaltum bihin, amma in ba ku yi shiga da su ba, kaga magana ta fito, to fala junaha alaikum, ba ku laifi gare ku wannan ba ku ɗiyansu ku bar su, su ba aure su ba, kun bar batun su. To shi ne ya ce Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, ya ce wa halailu abnaikum, ya ce da ainihin matattakin ɗiyan ku maza waɗanda suke daga tsatsonku, ko karɓe su ba za ku aure su ba, haramun ne gare ku da ku aure su. To yadda duka da aka ambata haramci ne gaba ɗaya da tabbatar da shi, da an riga an aure magana ta ƙare, babu wani aure kuma tsakanin kai da ita. To amma nan ya ce wa an tilma wa da illa ma qad salaf, kuma haramun ne ku haɗa tsakanin matattaki guda biyu, ‘yan uwa guda biyu ku aura, sai abin da ya gada ya wuce lokacin da ake ba. Kenan nan abin da na ake so a gwada mana, ya da kanwa ba za ka haɗa su ka aura ba, uwa ɗaya uba ko uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uba ko ainihin uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya kawai ko uba ɗaya kawai. Ka haɗa su ka aura ba za ka yi haka nan ba, amma kana iya ka rabu da guda ka aure guda. Da kawai ka tana ba ta wahala, ai mutane ma na yana aka ga akwai matsala ba samu jituwa ba, sai in kuka rabu sha ce to ka zo, tun da ita ba ta yadda ba ta ba ka haɗin kai, ka zo ka kan wata ka aura. Ai ana haka ko wannan babu laifi, in babu laifi haɗawa ne ba za a yi ba a lokaci guda. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah kana ghafurur rahima, lallai Allah madaukakin sarki bai gushe ba, mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne ga bayansa. Allah na jin kai ga ainihin bayansa. To saboda shi yadda abubuwa suke gudana kenan. Nan an akwai hadisi wanda ya zo daga Imam Bukhari da Bukhari da Muslim sun rawaito cikin sahihai su guda biyu daga Aisha Ummul mu'minin da ana tabbata gare ta, ta ce cewa ainihin shayarwa fa tana haramtar da abin da haihuwa ke haramtarwa. In ta riga ta shayar da kai, to akwai haramci kamar yadda mace za ta haife ka, irin haramcin da ke ciki haka haramcin kenan da ainihin shayarwa. A wani lafazi na Muslim ya ce ya haramu min ar-rada'ati ma ya haramu min an-nasab. Ya ce duk abin da ke haramta wurin dangantaka to yana haramta wurin ne wurin shayarwa. Sai dai maluma sun kara ma juna ilimi, sun saɓani tsotso nawa ne za a yi wurin shayarwar nan haramcin nan ya tabbata. Tsotso biyu ne ko uku? Wasu ma sun ce daga ainihin katsa Kasa da ainihin uku ma yana haramta. Wasu suka ce a kai uku, kowa da abin da ya zo da shi. To, amma abin da ya fi rinjaya shine soso guda biyar, saboda hadisin Aisha da Allah ya tabbata gare ta da ta ce da mutum ya yi soso, yaro ya yi soso kamar malar hadisi, in yaro ya yi soso kamar guda 10, soso 10 yana haramta. Amma sai ya zo aka share shi da soso guda biyar wanda yake manzala sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shi ne ake mai ake yankawa. Allah sa mu dace. To sai ce
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
To, na Allah madaukakin sarki ya ce wal muhsanatu min an-nisa'i illa ma malakat aymanukum. Haka kuma an haramta na ce muhsanat, wani lokaci ana nufi da waɗanda suka yi aure, mace da ta yi aure ta ake nufi da muhsana. Wani lokaci kuma ana nufi da ainihin ɗiya, wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa man lam yastati an yankiha al-muhsanat, sai ce me ya ce fa mimma malakat aymanukum. Wannan muhsanat ainihin al-hara'ir, mata wanda suka yi ɗiya. Sannan kuma muhsanat ko har yanzu afifat, masu kamun kansu, masu natsuwa, wanda ba su fasikanci. To nan duka Allah madaukakin sarki ya ce, amma nan yana nufi da mutazawwijat kenan, wanda suke aure. Allah madaukakin sarki ya ce ya ce wal muhsanatu minan nisa, ya ce illa ma malakat aymanukum. Ya ce kuma haka kuma muhsanat ainihin katangaggun mata kenan, matan da suke aurarru wanda aka aure suke da aure, haramun ne gare ku da ku aure su. Mace na da aure ko mijinta ya yi tafiya ko wani wannan, ka tabbatar da lalle ba su tare da mijin nan, an sun rabu, sa'annan zai yi ka je ka aure mace. Illa ma malakat aymanukum, sai dai abinda hannuwan ku ta mallaka na daga ainihin abinda aka samu daga yaki, na daga matan da kuka ribata daga yaki, amma fa sun zo a matsayin kafurai ba musulmai ba. Suna da aure amma kafurai ne a can, auren kafurci aka yi su, aka saka su a fagen yaki. To waɗanda su ne suka halatta da ainihin ku aure su yadda ya kamata ku ko a riƙe su matsayin bayi. To wannan kitabun la alaikum, wannan littafi ke abinda wajibi ne da Allah ya tabbatar muku da shi.
Na kowa ya kiyaye, ya sa hankali, mutum ya shiga taitayinsa game da wannan. Amma wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin. Amma an halatta muku abin da ke bayan wannan, kuma bayan wayanda abubuwan da aka ambata in ba su.
Gyara sadaki na, amma mun dai ɗauka musu mara can wajen kan ba.
Na'am.
Lallai ɗaukar da duk da zo ɗauran aure daga 150,000 na sai 200. Kuma kawai.
Allahu akbar.
Kawai. 200,000, 150, ta kuma kai sai ka kawo buhu. Ya kawo buhu.
Buhu
Na abinci.
Allahu akbar.
A ga masu masa daki. Ba mu da uba ba.
Na'am.
A ma na an da uba. Yadda an ce da kake kujeri ko gado 100,000. Namu na kawai kenan, ba na garin gaba. Waɗanda matasa duk wanda zai aure gadonsa garin ga zai kai miliyan.
Gaskiya.
A da so ina kai miliyan. Amma mun ba 150 ko 200. Shi kare wata guda a ɗakin.
Amin, amin. To, sai ce na muka. Nan na Allah kuma ke cewa wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Abin da yake cikin suratul Baqara aya ta 229. Bai halatta gare ku a cikin komai daga abin da kuka ainihin ba su na sadaki. Sai dai can ma ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, ko? Yanda yake. Allah ya sa mu dace. Ya zo cikin hadisi, ya tabbata cikin ainihin Sahih Bukhari da Muslim daga Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, da Allah tabbata da shi, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hani daga auren mut'a da kuma da Umar al-aliyya, cin naman jakai na gida a ranar Khaibar. Allah sa mu dace, Allah kare. To saboda shi aure kuma shi ma babban haramun ne ga cewa kace za ka yi auren mutu'a. To auren mutu'a haramun ne, auren mutu'a haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya kare mu, ya mana jagora. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم.
Ya ce lokaci ce ne.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم من بعد الفريضة.
Ya ce to fala junaha alaikum, ai babu laifi tsakanin ku a gare ku fi ma taradaitum bihi min ba'd al-farida, a cikin abin da kuka yi yarjejeniya da shi bayan farilla. In ka bata sadaki, mun gane ko? In ka bata sadaki, ai babu laifi tsakanin kai da ita, ko menene wanda dai zaka mata, to babu laifi, babu laifi bayan sadaki. Duk abin da ka so kawai shi ke da abin da ita ma ta so dama babu ma mai matsala. Yarjejeniya, al-mu'minuna ala shurutihim. To wani abin da za ku yarjejeniya a kai, wannan musulunci kuma shi ma yarda da ainihin wannan lamarin. Allah sa mu dace. Sai ce mu inna Allah kana aliman hakima.
نعم.
Lalle Allah madaukakin sarki bai wuce ba, masani ne kowane lokaci, hakiman gwani ne kuma shi Allah madaukakin sarki a cikin aikinsa. Na'am. Ya ce
Shikenan.
shi kenan lokaci. To Allah tabbatar mana da alkhairi, da ba mu ilimi, sa mu zama malama. Subhan Allah tabbatar da alkhairi, kuma wanda ya ɗauki nauyin da aka ga shi, Allah saka masa alkhairi, Allah saka masa alkhairi, Allah saka masa alkhairi. Wa manyan mu har yanzu ga su mai unguwa da su malam Rufa'i da suna tare da mu, kowa dai Allah saka masa alkhairi. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.